Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Ƙare Kukanka na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Dan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku Ƙare Kukanka littafi na ɗaya, kai idan fa ba ku manta ba, har littafi na biyu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro ba su manta ba, a littafi na biyu ya ƙare ne a inda ko da jin haka sai hankalin Sarki Sarbaru ya ƙara tashi, ya yi shiru a karo na biyu, sannan ya ɗago ya ce, shikenan, yanzu za a kai ka masaukinka domin ka je ka huta, in ya so gobe da safe za a dawo da kai nan fada na sanar da kai hukuncin da na yanke bisa buƙatar da ka zo mini da ita. To masu sauraro, a nan littafi na biyu ya ƙare, idan masu sauraro ba su manta ba kuma suna biye da mu. Yanzu kuma za mu shiga littafi na uku ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙare Kukanka littafi na uku. Kashe gari tun da duku-dukun safiya, Sarki Sarbaru ya tura aka zo da sarkin yaƙi Barhuza, suka zauna a fada gaban dukkan fadawansa. Nan take Sarki Sarbaru ya yi wa Barhuza izini ya zauna a kan wata kujera da ke dab da shi. Take Barhuza ya zauna ya fuskance shi. Sarki Sarbaru ya numfasa ya ce, ya kai Barhuza, ina mai farin cikin sanar da kai cewa na amince da buƙatar da ka zo mini da ita, kuma na yarda da duk sharaɗin da ka gindaya mini. Ko da gama faɗin hakan, sai nan take Sarki Sarbaru ya rantse da ubangijinsu da suke bautawa cewar ba zai saɓa alƙawarin da ke tsakaninsa da Barhuza ba. Shi ma Barhuza ya rantse da ubangijin cewar ba zai ci amana ba. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Sarki Sarbaru ya umarci sarkin yaƙinsa da ya je ya shirya dakaru na mutum 340,000. Sarki Sarbaru ya dubi Barhuza ya ce, ni da kaina da sarkin yaƙina za mu jagoranci wannan yaƙi, kuma burina shine na yanko kan Sarki Bahar Zaman da hannuna. Ba tare da ɓata lokaci ba, sarki ya je ya kimtsa, shi ma Barhuza aka ba shi kayan yaƙi na manyan dakaru ya sanya, kuma aka ba shi ingarman doki ya hau. Nan da nan wannan runduna ta gama shiri suka fito daga cikin birnin Kibilas suka nausa cikin daji a sukwane. Kofatan dawakansu na kartar ƙasa na tayar da ƙura, hayaniyar dawakan ma ta cika dodon kunne mutane. Idan mutum ya hango wannan runduna ko daga nesa ne, dole ne hankalinsa ya dugunzuma, ya yi zaton cewa yaƙi aka zo da niyyar za a yi saboda yawansu da kwarjininsu. Al'amarin su Gimbiya Ramlatul Auliya kuwa, lokacin da gari ya waye suka farka daga bacci, sai suka yi sauri suka yi wanka, suka ci abinci, suka kimtsa da sauri domin su ci gaba da tafiya. A wannan lokaci hankalinsu a tashe yake ainun saboda ganin rashin isowarsu jarumi Nusubul Ashman. Nan take suka kammala shiri tsaf, aka kawo musu isasshen guzuri, suka hau dawakansu. Har sun kaɗa dawakansu za su yi gaba, sai suka ji wata irin iska mai ƙarfi daga sama ta addabe su, har ma dawakansu suka firgita suka kama tutsu suna ɗaga ƙafafuwansu na gaba sama suna haniniya. A firgice Muhsin da Gimbiya Ramlatul Auliya suka ɗaga kawunansu sama, ai kuwa sai suka yi arba da aljani Sharkuza ɗauke da su jarumi Nusubul Ashman. Cikin farin ciki Muhsin da Gimbiya suka ruga zuwa inda aljani Sharkuza ke saukowa ƙasa. Kafin ma aljani Sharkuza ya sauke ƙafafunsa ƙasa su taɓa ƙasa, tuni Muhsin da Gimbiya sun faɗa kansa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Sharkuza ya sake yin sama ya lulluƙa a cikin gajimare, yana mai tsala azababben gudu. Tsawon daƙiƙa 10 suna tafe, ɗayansu bai ce uffan ba, amma su duka fuskokinsu cike suke da annuri suna masu farin ciki. Jarumin Subul Ashman ya sunkuyi da kansa ƙasa ya faɗa kogin tunani mai zurfi. Kwatsam sai aljani Sharkuza ya yi gyaran murya ya ce, ya shugabana, umarnin da ka bani na cika shi, kuma yanzu gashi kun ci gaba da zama a kaina, ina ta tafiya da ku, ban ma san inda zan kai ku ba. Lokacin da Hashwan ya ji wannan batu sai ya ajiyar numfashi ya ce, Kada ka damu, idan lokacin yada zango yayi muka sauka za mu tattauna da abokan tafiyata, sannan za ka san matsayinka. Ko da gama faɗin hakan sai kowa ya shiru aka ci gaba da tafiya. Gimbiyar Ramlatu Auliya na zaune dab da Muhsin, ta ƙura masa idanu tana murmushin farin ciki domin gani take kamar sun tsira daga sharrin mahaifinta kuma suna dab da cika burinsu na zama abokan rayuwar juna. Abin da bata sani ba shine tashin hankalin da ke gabansu ya wuce duk yadda take tunani, domin sai ta yi nadamar biyo su Muhsin da ta yi. Ta gwammace ta zauna a gida ko da kuwa ciwon su zai zamo sanadin ajalinta. Haka aka ci gaba da wannan tafiya har lokacin sallar azahar ya yi. Ko da jarumi Nusubul Ashman ya fahimci cewar lokacin sallarsa ya yi, sai dubi Hashwan ya ce, ina so ka umarci wannan aljani naka da ke ɗauke da mu da ya sako ƙasa domin na yi ibadata. Ko da ji wannan batu sai hankalin Hashwan ya dugunzuma aina. Ya dubi Nusubul Ashman cikin alamun tsananin tsoro ya ce, ya kai abokina, kai sani cewar yada zango a yanzu a gare mu ba ƙaramin haɗari ba ne. Domin ko shakka ba na yi, su sarki Baro zama na biye da mu, idan har suka riske mu kuwa ɗayan mu ba zai tsira da rayuwarsa ba. Ko da jin wannan batu sai ran Nusubul Ashman ya ɓaci, ya daka wa Hashwan tsawa ya ce, kai dakata ka ji, rai da mutuwa duk hannun Ubangijin Musulunci suke. Lokacin da sarkin yaƙi Barhuza ya riske mu, ka taɓa zaton zan iya ceton mu daga sharrinsa? Ko da jin haka sai jikin Hashwan ya yi sanyi kuma ya sunkuyi da kansa ƙas, ya kasa cewa komai. Nusubul Ashman ya ci gaba da bayani yana mai cewa, ina so ku duka ku kwantar da hankalinku, ku sani cewa duk irin rintsin da za mu shiga sai mun fita da yardar Ubangiji na. Ko da jin wannan batu sai hankalin kowa ya kwanta, nan take Hashwan ya bai wa aljani Sharkuza umarni ya sako ƙasa. Ba tare da gardamar komai ba kuwa Sharkuza ya saki fuka-fukansa ya sako ƙasan. Suka dira cikin wani daji mai kyawun yabanyar ciyayi, bishiyoyi da ƙoramai, kuma a bakin wata fadama suka sauka wacce ke ɗauke da wani ruwa gare-gare gwanin ban sha'awa. Nan take jarumi Nusubul Ashman ya je gaban wannan fadama ya tsuguna ya yi alwala, sannan ya miƙe ya je ya shimfiɗa sallaya ya tayar da sallah. Duk wani abu da yake yi, Gimbiyar Ramlatul Auliya na zaune a gefe ɗaya tana kallon sa. Ko da ta ga yanayin yadda yake ibadar tasa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, sai abin ya burge ta, ta cika da mamaki domin ba ta taɓa ganin addinin da ake yin sa cikin nutsuwa ba da hankali ba irinsa. Nan take ta ji tana sha'awar addinin a cikin ranta, ta fara wasu wasan anya kuwa ba za ta nemi ƙarin bayani ba akan wannan addini domin ta fahimce shi sosai ta sami hujjar da za ta karɓe shi. Kawai sai Ramlatul Auliya ta ayyana a ranta cewa za ta sami lokaci ta tattauna da jarumin Subul Ashman. Ashe duk wannan abu da ke faruwa, Muhsin na tsaye a can gefe ɗaya gaban wata gajeriyar bishiya yana wasa da ganyenta yana kallon su. Ko da ya ga Ramlatul Auliya ta ƙura wa jarumin Subul Ashman idanu, sai nan take kishi ya turnuƙe shi, ya ji kamar ya yi mata magana amma sai ya kanne ya yi shiru. Al'amarin su sarki Sarbaru kuwa lokacin da suka fita daga cikin birnin Kibilas suka nausa cikin daji a cikin wannan gagarumar rundunar yaƙi bisa jagorancin sarkin yaƙi Barhuza. Sarki Sarbaru da dakarun yaƙin Kibilas sai suka shafe sa'a 9 suna tafiya suna bin sawun dawakan su jarumi Nusubul Ashman, kuma sau ɗaya suka yada zango. Lokacin da suka iso daidai inda aljani Sharkuza ya sauko ya ɗauke su, sai sawun ya ɗauke, aka neme shi sama da ƙasa aka rasa. Ko daga naka sai hankalin su sarkin yaƙi Barhuza ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi. Ko daga nan haka sai sarki Sarbaru ya dubi Barhuza ya murmushe ce, kwantar da hankalinka ya kai wannan gwarzon jarumi, kai sani cewa waɗannan abokan gaba so suke su yaudare mu. Ka sani cewa ni yanzu ba ta waɗannan baƙin jarumai nake ba, ta rundunar sarki Baru zaman nake. Saboda haka yanzu za mu yada sansani a nan, sannan mu tura 'yan leƙen asiri su je su gano mana inda su sarki Bahar zaman suke, domin mu san irin harin da za mu kai musu. Ya kai Barhuza, ina mai yi maka albishir da cewa idan har muka samu nasarar murƙushe sarki Bahar zaman da rundunarsa a wannan fitowa da muka yi, kai zan baiwa karagarsa, kuma kai ne za ka auri 'yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya. Na so a ce yanzu mun cimma waɗannan jarumai domin mu kama Gimbiya Ramlatul Auliya a hannunmu, amma babu komai, idan muka kama zaki a hannunmu su damisa masu sauƙi ne. Ko daga mafaɗin hakan sai sarki ya bayar da umarnin a kafa sansani.
Nan take kuwa aka cika umarni kuma aka tashi waɗansu ƙwararrun 'yan leƙen asiri mutum biyu suka garzaya zuwa cikin daji domin su gano inda su Sarki Bahar Zaman suke. Kash, rashin sani ya fi dare duhu, domin kuwa su Jarumi Nusubul Ashman ba su wuce daƙiƙa 4 ba da barin wannan wuri su Sarki Bahar Zaman suka iso wajen. Lokacin da su Sarki Bahar Zaman suka iso daidai wannan wuri inda sahun dawakan su Jarumi Nusubul Ashman ya ɗauke, sai sarki ya dubi bokansa wanda ake kira Mazalu Ibn Darmas ya ce, "Maza ka duba mana mu ga inda waɗannan munafukan jarumai suka shiga da ‘'yata." Nan take kuwa Boka Mazalu ya fidda madubin tsafinsa ya shafe shi da hannu yana mai karanta da laziman tsafi. Kawai sai ya ga hoton aljani Sharkuza ɗauke da su Gimbiya Ramlatul Auliya a sama cikin gajimare yana mai tsala a zababben gudu. Ko da Sarki Zaman ya ga wannan al'amari sai ya fusata ainihin, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Cikin tsananin fushi ya dubi Boka Mazalu ya ce, "Yanzu ya za a yi na riski waɗannan mayaudara a cikin ƙanƙanin lokaci na hallaka su?" Ko da ji wannan tambaya sai Boka Mazalu ya kawo gurin numfashi ya ajiye, sannan ya ce, "Ya shugabana, ai yanzu idan har kana son ka riski waɗannan maciya amanarka, dole ne na kirawo wani babban hadimi na mai suna Aljani Damgasgus. Shi ne kaɗai yake da ƙarfin gudun da zai iya riskar wannan aljani da ke ɗauke da su Gimbiya Ramlatul Auliya. Amma fa ka sani cewa aljani Damgasgus baya iya ɗaukar sama da mutum uku kacal bisa doron bayansa. Don haka dole ne mu bayar ragowar dukkanin waɗannan dakaru naka a baya." Lokacin da Sarki Zama ya ji wannan batu sai ya ce, "Ai wannan ba matsala ba ne, ko da kuwa ni kaɗai ma zai iya ɗauka. Maza ka kirawo min wannan babban hadimi naka." Nan take Boka Mazalu ya ɗaga kansa sama ya buɗe maƙogwaronsa yana mai ƙwala wa aljanin kira wai shi Damgasgus. Faruwar hakan ke da wuya sai yanayin sararin samaniya ya sauya daga shuɗi zuwa duhu. Wata irin gagarumar iska ta addabi duk abin da ke ƙasa. Wata irin walƙiya ta bazato gami da tsawa ba tare da bayyanar haɗari ba ta fara wanzuwa. Gaba ɗayan dakarun yaƙin da ke wajen sai da suka razana ainun, dawakai suka kama tutsu da haniniya suna son su kayar da mahayansu su gudu. Sarki Zaman da Boka Mazalu ne da Jarumi Najib ba su firgice ba suka nemi maɓoya ba. Kawai sai suka ɗaga kawunansu sama suna kallon sararin samaniya. Kwatsam sai ga wata jibgegiyar halitta ta ratso ta cikin gajimare tana sakowa ƙasa. Shi kansa Sarki Zaman lokacin da ya arba da wannan halitta sai da ya razana ainun, ya ji kamar ya falfala ya gudu ya bar wajen domin bai taɓa ganin aljani mai girma, kwarjini da muni ba kamar wannan ba. Aljani Damgasgus ya sauko ƙasa bisa turba dab da Boka Mazalu a lokacin da hucin iskar hancinsa da ta fuka-fukansa ke barazanar kayar da duk bishiyoyin da ke wajen, kuma kayan da ke jikin kowa da gashin kan jama'a ke tsefewa sama kamar za su rabu da jikin masu shi. Sai da ya baza fuka-fukan nasa a ƙasa suka daina motsi, komai ya daidaita. Numfashinsa da ke fita daga bakinsa da hancinsa ya saisaitu, sannan iskar talafa, kowa ya sami nutsuwa. A sannan ne aljani Damgasgus ya risina a gaban Boka Mazalu cikin biyayya ya yi gaisuwa ya ce, "Ya shugabana, wace buƙata ce da kai haka wacce ta sa ka kirawo ni yanzu a lokacin da baka saba kirana ba?" Ko da ji wannan tambaya sai Boka Mazalu ya murmushi ce, "Ya kai babban hadimi na, kai sani cewa ban kira ka nan ba domin komai sai saboda ina son ka ɗauki sarki na mu bi bayan aljani Sharkuza wanda ke ɗauke da wasu baƙin jarumai waɗanda suka sace ‘yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya domin ya cin masu ya hallaka su." Ko da ji wannan batu sai aljani Damgasgus ya tsorata ainin ya dubi Boka Mazalu cikin firgice ce, "Ya shugabana, kai sani cewa haɗarin da ke cikin bin waɗannan mutane daidai yake da tafiyar farautar ajali. Ba komai ne ya sa ka ji na faɗi hakan ba face a cikin waɗannan baƙin jarumai akwai wani ma'abucin addinin Musulunci wanda komai yawan aljanun da za su tunkare shi zai iya ƙona su nan take su ruɓurɓushe su zama toka. Sannan yana da tsananin ƙarfin damtse gami da sa'a da nasara bisa duk abin da ya sa a gabansa. Ina mai shawartar sarki da ya haƙura da batun." Kafin aljani Damgasgus ya gama faɗin abin da ke bakinsa, tuni Sarki Zaman ya tari numfashinsa yana daka masa tsawa ya ce, "Ina mai tabbatar maka da cewa duk abin da wannan shu'umin bokan jarumi yake takama Da shi, ni ma ina da shi. Na kasance gawurtaccen jarumi wanda ba a taɓa kai shi ƙas ba a filin yaƙi ko a filin daga ba na gasar jarumtaka. Ina da tsananin sa'a da rabo bisa duk abin da na sa a gabana, ban taɓa samun akasi ba. Idan kuma yana taƙama ne da ƙarfin sihiri, ai ina da Boka Mazalu a damana, don haka na tabbatar da cewa ba zai taɓa samun nasara a kaina ba. Idan kana tsoron wani abu ne, to ka kwantar da hankalinka, domin ba zan bari ka taya mu wannan yaƙi ba. Kai ɗan kallo ne kawai, kuma idan ma mun riske su ne a lokacin da suka yada zango, to kai za ka tsaya ne a can baya. Mu je mu yaƙe su na karɓo ‘yata, in ya so mu dawo wajenka ka ɗauke mu ka mayar da mu cikin birni na. Ko da ji wannan batu, sai murmushi ya kuɓuce wa aljani Damgasgus, ya sami ‘'yar natsuwa da kwanciyar hankali ya ce, "Shikenan ya shugabana, babu damuwa, amma dai ina fatan cewa Boka Mazalu ya sanar da kai ƙa'ida ta cewa ba na iya ɗaukar sama da mutum uku a kan gadon bayana, domin ko magen El Najib aka ƙara min a kan nauyin mutane uku, rikitowa ƙasa zan yi, ba zan iya ɗauka ba." Ko da ji wannan batu, sai Sarki Bahar Zaman ya cika da damuwa da ɗumbin mamaki bisa yadda wannan shirgegen aljani ba zai iya ɗaukar sama da mutum uku ba a gadon bayansa, alhali yana da tsawo da kauri tamkar tsauni, kuma yana da ƙira irin ta sadaukai a barkwar jini da firgitarwa. Nan dai sarki ya ayyana a ransa cewa nan gaba sai ya gano dalilin faruwar hakan. Bayan hankalinsa ya kwanta, ya karɓo ‘yarsa daga hannun su jarumi Nusubul Ashman, waɗanda bai taɓa zaton za su yaudare shi ba, su ci amanarsa, alhalin ya karɓe su hannu biyu, har ma ya ba su dukiya mai yawa domin su cika masa tasa buƙatar ta musamman. Nan take Sarki Bahar Zaman ya dubi aljani Damgasgus ya ce, "Kada ka damu, yanzu ina so ka ɗauke mu mu uku kacal ka kai mu inda za mu riski waɗannan abokan gaba nawa. Ina nufin daga ni sai bokana da mataimakin sarkin yaƙi na." Aljani Damgasgus ya ce, "Mu je zuwa, ko nake jira kawai." Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Sarki Bahar Zaman suka hau bayan aljani Damgasgus, su uku suka zauna, har Najib ya yunƙura zai hau bayansa, sai aljani Damgasgus ya dube shi ya ce, "Kai haƙuri ya kai jarumi El Najib, ka san ƙa'idata, ko magenka aka ɗaura min ba zan iya ɗauka ba." Ko da jarumi El Najib ya ji haka, sai ya shiru ya sunkuyi da kansa ƙas ba tare da ya ce wa aljani Damgasgus komai ba. Aljani Damgasgus sai ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama, kafin ƙiftawar ido ya lulluƙa a cikin sararin samaniya yana mai tsala azababben gudu na gaban kwatance. A can inda su jarumi Nusubul Ashman suka yada zango kuwa, sai da Nusubul Ashman ya idar da sallah ya shafa addu'a, sannan ya miƙe tsaye da nufin ya ɗauke sallayarsa ya naɗe ta don a ci gaba da tafiya. Kawai sai ya jiyo motsin takun sawu daga cikin duhuwar ciyayi da ke bayan su. Maimakon ya yi wa su Hashuwan inkiyar su farga da abin da ke faruwa, sai kawai ya juyo ya fuskanci inda yake jin motsin, kuma ya ajiye sallayar tasa a ƙasa a hankali. Ko da Zayyanu, Hashuwan da Muhsin suka ga abin da Nusubul Ashman yi, sai jikinsu ya ba su cewar lallai babu lafiya. Cikin zafin nama Muhsin ya janye gimbiyar Ramlatul Auliya ya ɓoye ta a bayan wani ƙaton dutse, ya umarce ta da komai rintsi kada ta kuskura ta bar wajen. Yana gama faɗin hakan ya zara takwabinsa ya ruga da gudu ya zuwa inda su jarumi Nusubul Ashman suke. Yana zuwa ya iske Sarki Bahar Zaman, mataimakin sarkin yaƙinsa da Boka Mazalu da jarumi El Najib a tsaye ana kallon kallo tsakaninsu da su jarumi Nusubul Ashman. A wani lokaci fuskar Sarki Bahar Zaman a turɓune take, tana ta giya tsane saboda tsananin fishi. Bayan ya ƙare wa su Nusubul Ashman kallo, ya ga babu ‘'yarsa a cikinsu, sai ya daka musu tsawa ya ce, "Ina kuka kai min ‘'yata kuka ɓoye? Hakika kun cika butulu maciya amana. Inda na san haka halinku yake, da tun farko ma ban aminta da ku ba har na gaya muku sirrina. Ina shawartar ku da ku gaggauta fito min da ‘ya, ko yanzu nan ku zama gawa gaba ɗayanku." Lokacin da Sarki Bahar Zaman ya zo nan a zancensa, sai Nusubul Ashman ya risina a gare shi cikin girmamawa ya ce, "Ya kai wannan sarki mai adalci, ina mai roƙonka gafara a gare mu baki ɗaya da sauran 'yan uwana bisa wannan babban laifi da muka yi maka na tahowa tare da ‘'yarka. Kuma za mu baka ‘'yarka yanzu ka tafi da ita, amma sai bisa sharaɗi guda." Ko da jin haka sai ran sarki ya ɓaci, ya dubi jarumi Nusubul Ashman a fusace ce, "Yanzu saboda raini ‘'yar tawa ma ba za a bani ita ba sai bisa wani sharaɗi?"
Nasubul Ashman ya sake risinawa cikin biyayya ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, ba batu ne na raini ba. Na yi haka ne saboda idan ba a yi wannan sharaɗi ba sai ka gwammace ka bar mu mun tafi da ‘yarka. Domin kana ji kana gani za ta kamu da cutar da za ta iya zama sanadin ajalinta sakamakon yawan tunani da begen masoyinta." Ko da jin wannan batu sai jikin Sarki Bahar Zaman ya kama tsuma, ya dubi sarkin yaƙinsa a fusace ce, "Washin me kake jira da su ne? Shin baka ji irin rashin kunyar da suka zo da ita bane game da tsaurin ido? Maza ka zare musu ruhin numfashi kafin kai ma fushina ya tabbata a kanka." Ko da jin wannan umarni sai sarkin yaƙi ya zara takwabinsa ya nufi su jarumi Nasubul Ashman kai tsaye. Har Hashwan, Muhsin da Zayanu da Najib sun yunkura za su tari sarkin yaƙin, sai Nasubul Ashman ya sha gaban su ya ce, "Ai wannan faɗan ba naku bane, nawa ne, ku bar ni da su. Ya kai wannan sarki mai daraja, tunda har ka ƙi amfani da shawarata sai ka yi nadama akan hakan." Ko da gama faɗin hakan sai jarumi Nasubul Ashman ya zara takwabinsa ya tari sarkin yaƙin ya tsaya cak ba tare da ya yi wani motsi ba. Shi kuma sarkin yaƙin sai ya ruga ya zuwa kan Nasubul Ashman yana mai ɗaga takwabinsa sama gami da yin kururuwa mai ban tsoro irin wace ka iya tarwatsa dubunnan mayaka a filin daga. Babban abin da ya baiwa su sarki Bahar Zaman mamaki shine ko gezo Nasubul Ashman bai yi ba, kuma ko motsawa bai yi ba daga inda yake tsaye har sarkin yaƙin ya iso dab da shi ya kawo masa wawan sara da nufin ya tsinke masa kai. Cikin bakin zafin nama na bajinta ya kauce wa saran, takwabin ta sari iska tana mai kartar ƙasa. Na fa sarkin yaƙi ya ci gaba da kai wa Nasubul Ashman sara da suka cikin tsananin zafin nama babu sassauci. Ba tare da Nasubul Ashman yana mai da martani ba ya ci gaba da kare hare-haren. Kuma sarki Baro Zaman ya ga an shafe sama da daƙiƙa 160 ana wannan gumurzu, amma sarkin yaƙi ya kasa koda ƙwarzanar jikin Nasubul Ashman, sai fusata ainihin ya ji kamar ya zara takwabinsa ya shiga faɗan. Ana cikin haka ne Nasubul Ashman ya shammace sarkin yaƙin ya zabga masa wawan naushi da ƙafa a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da sarkin yaƙin ya yi katantanwa sau 6 a lokacin da yake furzar da jini daga cikin bakinsa, hancinsa ma na yoyo, kawai sai ya sulale ƙasa sumamme. Ko da ganin abin da ya faru sai sarki Baro Zaman ya dubi Boka Mazalu yana mai daka masa tsawa ya ce, "Me kake jira da shi ne? Maza ka hallaka su su duka, sannan ka binciko mana inda gimbiya take." Kafin sarki Baro Zaman ya gama rufe bakinsa, tuni Boka Mazalu ya yi nuni da hannunsa ya zuwa kan Nasubul Ashman. Nan take wata irin iska mai ƙarfi ta ɗaga su sama ta fara hajijiya da su. Ko daga nan haka sai su sarki Bahar Zaman suka fara kyalkyale dariyar mugunta, suna ganin cewa sun gama da su. Sada Nasubul Ashman ya ga wannan iska na neman hallaka su, sai jiri ya fara ɗibar su, sai ya fara kiran sunayen Allah tsarkaka. Nan take wannan iska mai ƙarfi ta juya da baya zuwa kansu Boka Mazalu, ta ɗaga su sama ta maka su a jikin dutse suka zube ƙasa a matuƙar galabaici. Su kuwa su Nasubul Ashman a hankali suka duro ƙasa bisa ƙafafuwansu kuma a cikin natsuwa. Cikin tsananin baƙin ciki game da takaici sarki Baro Zaman ya miƙe tsaye ya dubi Boka Mazalu a fusace ce, "Na ɗauke maka wannan yaƙi, ka bar ni da wannan takadarin yaro. Idan ya sha maganin sihiri da na ci ni na ƙarfi da gagara na sha." Ko daga mafaɗin hakan sai sarki ya cire alkyabbarsa mai daraja ta sarauta wacce aka ɗinka ta da zaren zinari ya miƙa wa Boka Mazalu ya riƙe, sannan ya zara takwabinsa ya fuskanci jarumi Nasubul Ashman suka fara kallon kallo. Kuda Nasubul Ashman ya ƙare wa sarki Baro Zaman kallo sama da ƙasa, ya ga irin surar da Allah ya masa ta sadaukai, sai ji a jikinsa cewa lallai fa ya gamu da gamansa, kuma gumurzun da za su yi yanzu ba na wasa ba ne, komai zai iya faruwa. Don gudun kada suna fara wannan yaƙi na manyan zakuna a cutar da su Zayyanu, sai jarumi Nasubul Ashman ya fara ja da baya da baya yana matsawa can gaba. Ko daga nan hakan sai sarki Baro Zaman ya zaton cewa Nasubul Ashman ya karye ne yana son ya gudu, don haka sai ya daka tsalle sama kamar an cilo shi daga cikin kibiya, ya sha gabansa ya nuna shi da tsinin takwabi, ya yi masa wani ɗan guntun murmushi na mugunta ya ce, "Kai yaro, kai sanin cewa babu wata dabba da ta isa ta tsallake tarkon sarkin dawa. Tunda har za ku bari fushina ya tabbata a kanku, taku ta ƙare, duk sai na zare muku ruhin numfashinku. Gwara na haƙura da maganin da za ku je ku nemo mini, da dai ku raba ni da ‘yata guda ɗaya jal a duniya wacce nake son ta fiye da kaina da kuma duk abin da na mallaka." Kafin sarki Baro Zaman ya gama rufe bakinsa, tuni Nasubul Ashman Ya tara numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Ya kai wannan jahilin sarki wanda bai san Allah ba, kai sani cewa babu mai kashewa da rayawa face Ubangijin Musulunci, kuma babu wanda ya isa ya yaye maka wannan lalura ta rashin lafiyar hannunka face shi. Da izinin Ubangiji na zan nuna maka cewa ƙarfinka bai isa ya sa ka sami nasarar komai ba a kaina." Ko da jin wannan batu sai sarki Bahar Zaman ya fusata ainihin ya afka wa Nasubul Ashman, suka rugunsume da azababben yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya gami da bajinta. Kai ba ma su da suke yaƙin ba, hatta su Boka Mazalu, su Hashiwan da suka zama 'yan kallo a wajen, sai da hankalinsu ya dugunzuma ainihin, domin ba su taɓa ganin karon jarumai ba irin wannan masu ƙarfin Allah ya isa da gagarumar bajinta wacce tafi gaban a yi kwatancenta da baki kawai, sai dai abin da idanu suka gani, kamar yadda nake ganin yaƙin nan yanzu kuma ina ba ku labari. Shi dai sarki Baru Zaman yana nuna wa Nusubul Ashman tsagwaron tsohon ƙashi ne game da tsohon ilimi na ƙwarewar yaƙi. Shi kuwa Nusubul Ashman yana nuna masa ƙarfi irin na saurayi mai sabon jini game da tsagwaron naci da juriya. Sai da suka shafe rabin sa'a cif suna kai wa juna mugayen har-hare, amma ɗayansu bai sami nasarar ko da ƙwarzanar jikin ɗan uwansa ba. Da kansu suka rabu, suka ja da baya, suka tsaya suna haki da kallon juna kamar zakaru. A wannan lokaci su Hashiwan da su Boka Mazalu sun firgita ainihin bisa tunanin yadda ƙarshen wannan yaƙi zai kasance. Kwa burinsa kawai shine wanda yake ƙauna ya sami nasara. Cikin tsananin fishi sarki Bahar Zaman ya ruga zuwa kan Nasubul Ashman cikin shan mata, sai ya daka tsalle sama ya doki ƙirjin Nasubul Ashman da dukkan ƙarfinsa. Saboda ƙarfin dukan sai da Nasubul Ashman ya yi sama ya faɗo ƙasa. Kafin ya miƙe tsaye, sarki Bahar Zaman ya sake dira a gabansa ya kawo masa suka da takwabinsa a ciki. Duk da cewar Nasubul Ashman ya goce cikin zafin nama, amma sai da takwabin ta huda rigarsa kuma ta ɗan yanke shi a gefen cikinsa. Cikin gwaninta yana daga kwancan ya taso sama kamar sifirin ya doki ƙeyar Bahar Zaman da ƙafarsa har sai da Bahar Zaman ya dungura sau uku a ƙas. A sannan ne Nasubul Ashman ya miƙe tsaye zumbur, ya kama rigar jikinsa ya yage ta, sannan ya ɗaga takwabinsa sama yana mai riƙe ta da hannayensa biyu. Shi ma sarki Bahar Zaman sai sauri ya miƙe tsaye ya ɗaga tasa takwabin sama kamar yadda Nusubul Ashman ya yi, yana mai gyara tsayuwarsa. Har sun yunkura za su sake rugawa zuwa kan juna sai suka ji an daka musu tsawa. Ba wani ne ya yi musu tsawar ba face Gimbiya Ramlatul Auliya, wacce ta fito da gudu daga inda take ɓoye tana kuka. Ko da ganinta sai sarki Bahar Zaman ya dube ta cikin alamun tsananin takaici ce, "Ya ki ata, hakika kin bani mamaki kuma kin ban kunya. Ban taɓa zaton cewa za ki iya guduwa ba ki bar ni. Shin kin manta ne cewar ke kaɗai gare ni a duniya?" Sa'ad da Gimbiya Ramlatul Auliya ta ji wannan batu sai ta matso dab da sarki Bahar Zaman. Lokacin da hawaye ke kwararowa daga cikin idanunta ta dube shi ta ce, "Ya kai abbana, ka yi sani cewa shi su makaho ne kuma cuta ne wacce ba ta da magani, don haka mutum zai iya haukacewa a cikinsa ya manta da komai da kowa nasa. Ina mai sanar da kai cewa na yi nisa a cikin son Muhsin, nisan da ba zan iya yin rayuwa ba in babu shi. Ka tuna cewa komai daren daɗewa dole ne mu rabu ni da kai, ko dai mutuwa ta raba mu ko kuma na yi aure na tafi na barka. Abu na biyu da nake so ka lura da shi shine duk irin nisan da na yi da kai dole ne wata rana na dawo gare ka a lokacin da za a ɗaura mini aure, tunda dole sai da yardarka da albarkarka zan yi auren. Dalili na na biyu bisa bin su jarumi Muhsin shine ina son na tabbatar da cewa an samu maganin da zai biya ka ya mallake ni. Sai dalili na uku wanda shine na ƙarshe, ina son na yawata a duniya na ga yadda rayuwar sauran mutane take da ƙabilu da yawa, yaransu da sauran al'amuransu irin wanda ban taɓa gani ba. Ka sani cewa babu yadda za a yi na sami damar zagaye duniya har na ga waɗannan abubuwa face na bi su jarumi Muhsin mun yi zagayen nan. Ina mai tabbatar maka da cewa za mu yi iya ƙoƙarinmu mu dawo da wuri gare ka kafin ƙurewar lokacin da bokanka ya ɗibar maka na cikar wa'adin bisa wannan ciwo da ke tare da kai. Lokacin da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo daidai nan a zancenta, sai jikin sarki Bahar Zaman ya yi sanyi, ya sauke hannunsa kas mai riƙe da takobi ya dubi jarumi Nasubul Ashman cikin alamun kunya da takaici ya ce, Ya kai wannan gwarzon jarumi, ka gafarce ni bisa wannan abu da ya faru a tsakaninmu. Hakika yanzu na gane cewar ku ba masu cin amanata ba ne, kuma bai cancanta na kawo muku wannan hari ba. Ko da jin wannan batu sai kuwa ya kamu da tsananin farin ciki. Nan take Nusubul Ashman ya dubi sarki Bahar Zaman ya ce, ya shugabana, ai abin da kai na biyo sawunmu ba laifi ba ne, domin hakan ya nuna irin tsantsar ƙaunar da kake yi wa ‘'yarka da kuma damuwar da kai da ita. Haka ake son kowane uba ya zamo mai kishin ɗansa, musamman ‘ya mace wacce rayuwarta gajeriya ce kuma ta kasance mai rauni. Koyar jin wannan batu sai sarki Baro Zaman ya ji Nusubul Ashman ya burge shi ainihin, don haka sai dube shi cikin murmushi ce, hakika maganar ka dutse ce. Ya kai wannan saurayi ma'abocin hikima da iya magana, hakika na yi jinjina a gare ka, domin ban taɓa ganin mutum mai iya magana ba wacce akwai ilimi da basira a cikinta. Haka kuma a yanzu take na fahimci cewar zan iya damƙa maka dukkan amanata, saboda irin ku ƙalilan ne a doron ƙasa. Kai sani cewa kai ne jarumi na farko wanda ya sami nasarar taɓa jikina a lokacin gumurzu, har ma ka sami nasarar kai ni ƙasa. Duk da cewar ni ma na sami nasarar yi maka rauni. Inda mun ci gaba da wannan yaƙi ni da kai, da ka yi min rauni, ko dai mu yi ragas ko kuma ka sami nasarar hallaka ni. Don haka na yarda da jarumtakarka 100%. Ko da sarki Baro Zaman ya zo daidai nan a zancensa, sai jiri ya ɗebi jarumi Nusubul Ashman ya faɗi ƙasa. A guje kowa da ke wajen ya ruga zuwa kansa, sai aka ga ashe wannan raunin wanda sarki Baro Zaman ya masa ne yake zubar da jini mai yawa. Cikin ɗimauta, Gimbiya Ramlatul Auliya ta fisge jakar guzurin Muhsin daga hannunsa, ta buɗe ta, ta ɗauko zare da allurar ɗinke rauni, ta shiga ɗinke raunin da ke jikin Nusubul Ashman a lokacin da kowa ya zuba mata idanu. Nan take kishi ya turnuƙe Muhsin, ya ji kamar ya hana ta yin wannan agaji. Shi kuwa sarki Baro Zaman sai farin ciki ya kama shi. Bayan Ramlatul Auliya ta gama ɗinke raunin Nusubul Ashman, ta shafa masa maganin akan raunin. Nusubul Ashman ya dawo cikin hayyacinsa har ya sami damar buɗe idanunsa ya ga jama'ar da ke tsugunne a gabansa, wato abokan tafiyarsa su Muhsin da kuma su sarki Bahar Zaman da kuma masu sauraro. Ko da ga Gimbiya Ramlatul Auliya tsugunne a gabansa tana shafa masa magani akan rauninsa, sai ya ja da baya da sauri cikin alamun firgici da tsoro, ya dube ta cikin matuƙar damuwa ya ce, haba ya ke wannan 'yar sarki, akan wani dalili kina 'ya mace za ki yi mini magani alhalin duk ga 'yan uwana maza? Kurjin haka sai Ramlatul Auliya ta yi murmushi ta ce, ai duk a nan wajen babu wanda ya san aikin likitanci kamata, sannan kuma na sani cewar kai ne ginshiƙin wannan tafiya tamu, domin kai kaɗai ne za ka iya ba mu kariya. Bisa lalura ne na taɓa jikinka kuma don taimakonmu gaba ɗaya, don kada tafiyarmu ta lalace, amma idan hakan da na yi ya ɓata maka rai, to ka gafarce ni, zan kiyaye gaba. Lokacin da Ramlatul Auliya ta zo nan a zancenta, sai jikin kowa ya yi sanyi, hatta na jarumi Muhsin kuwa wanda kishi ya turnuƙe shi saboda sanin cewa duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Kawai sai sarki Bahar Zaman ya miƙe tsaye ya koma can gefe ɗaya ya fito Ramlatul Auliya da hannunsa, ita ma ta miƙe ta je gare shi, suka keɓe yadda babu wanda zai ji abin da za su tattauna. A sanan ne sarki Bahar Zaman ya dube ta idanunsa cike da ƙwalla ya ce, ya ki ‘yata, ki tuna cewar ban taɓa rabuwa da ke ba tsawon kwana guda ba, amma yau gashi za mu rabu tsawon kwanaki masu yawa. Ki sani cewa dukkan mahaifi na gari yana son ya ga ‘yarsa ta auri miji na gari wanda ya dace da ita, kuma wanda zai bata kulawar da ta dace. Ni a ganina a cikin waɗannan bakin samari su huɗu babu wanda ya fi dacewa da zama abokin rayuwarki face jarumi Nusubul Ashman, domin shi ne kaɗai na yadda da hankalinsa da nutsuwarsa. Ko da ba shi da tsinke na daga dukiya, na yi imani cewar ba zai kasa baki ci da sha ba, kuma zai iya kare lafiyarki da rayuwarki daga dukkan haɗari. Ki tsaya ki yi tunani kuma ki yi kyakkyawan zaɓe don kada ki yi zaɓen tumun dare. Sada sarki Baro Zaman ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Ramlatul Auliya ta yi dogon numfashi sannan ta dube shi ta ce, ya kai abbana, ina son ka sani cewar ƙaddara ta riga fata. Ni kaina a lokacin da na ga jarumi Nusubul Ashman bayan haɗuwata da jarumi Muhsin, sai na ga cewa Nusubul Ashman ne ya fi dacewa da ni. To amma ai haƙiƙanin soyayyata akan Muhsin take, duk da cewar Nusubul Ashman ya fi shi kyau, Jarumtaka da kuma duk irin abin da 'ya mace ke buƙata a wajen ɗa namiji. Kada ka manta cewar kai ne ka taɓa gaya mini cewar idan har ina son na ci gaba a rayuwata, na riƙe abubuwa guda uku waɗanda su ne gaskiya, amana, gami da alƙawari. Dole ne na ci gaba da ƙaunar Muhsin bisa gaskiya ba tare da yaudara ba, tunda ya bani tasa soyayyar bisa amana, kuma akwai alƙawari a tsakaninmu bisa babu abin da zai raba mu face mutuwa da ƙaddara. Lokacin da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo nan a zancenta, sai jikin Sarki Bahar Zaman ya yi sanyi, ya yi murmushi a gare ta, kuma ya sumbanci goshinta ya ce, "Duk abin da kika faɗa gaskiya ne, don haka ina mai yi miki sallama gami da bankwana, da fatan sake saduwar mu akan lokacin da ya dace." Ko da jin haka sai Ramlatul Auliya ta rungume Sarki Bahar Zaman tana mai fashewa da kukan rabuwa. Ta gangame shi sosai a jikinta kamar ba za ta sake shi ba. Da ƙyar Sarki Bahar Zaman ya janye jikinsa daga cikin nata, sannan ya juya ya fuskanci jarumi Nusubul Ashman, shi ma ya fito shi da hannu. Nusubul Ashman ya miƙe tsaye da kuzarinsa tamkar babu wani rauni a cikinsa. Ya tako ƙafafunsa ya zo har inda Sarki Bahar Zaman yake. Su kuwa su Muhsin sai suka zuba ido kawai suna kallon abin da ke faruwa. Maimakon Bahar Zaman ya yi magana da Nusubul Ashman a gaban Gimbiya Ramlatul Auliya, sai ya kama hannunsa ya ja shi zuwa nesa kaɗan, sannan suka fuskanci juna. Ya dube shi ce, "Ya kai wannan jarumin jarumai, ni zan tafi yanzu na koma zuwa ga birnina, amma kafin mu rabu ina son na nemi wata alfarma guda ɗaya a wajenka." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Nusubul Ashman ya ce, "Ni yanzu har ina da abin da zaka nema a wajena alhalin bani da komai kuma ni ba kowa ba ne?" Da jin haka sai Sarki Bahar Zaman ya murmushe ce, "A rayuwata ban taɓa neman alfarma a wajen wani bil'adama ba sai kai. Kai ɗin ma ba don komai ba zan nema ba face saboda ka cancanta da hakan. Na yarda da kai 100%. Wani alfarmar da zan nema a gare ka ita ce, ina son daga yau ni da kai za mu ƙulla zumunci bisa gaskiya, amana da kuma alkawari. Sannan abu na biyu kuma shine ina son ka kula da lafiyar 'yata da rayuwarta a iya tsawon wannan tafiya da za ku yi har izuwa lokacin da za ku dawo gare ni. Idan har ka yi mini haka, ni kuma na yi maka alkawarin duk buƙatar da ka zo mini da ita zan biya maka ita." Ko da jin wannan batu sai murna ta kama jarumi Nusubul Ashman, amma kuma a can ƙarƙashin zuciyarsa sai ji hankalinsa ya dugunzuma saboda ya san cewar Sarki Bahar Zaman bai san cewar shi musulmi ba ne. Nusubul Ashman ba shi da wata buƙata wacce zai nema wajen Sarki Bahar Zaman face ya buƙace shi ya karɓi addinin musulunci shi da jama'arsa gaba ɗaya. Ya sani cewa babu abin da Sarki Bahar Zaman ya tsana a yanzu sama da addinin na musulunci. Tun dama sai da Gimbiya Ramlatul Auliya ta gargaɗe shi akan kada ya kuskura ya nuna masa cewar shi musulmi ne. Ko da Sarki Bahar Zaman ya ga jarumi Nusubul Ashman ya yi shiru yana tunani, bai ce masa komai ba, sai dube shi cikin alamun damuwa ya ce, "Ya kai wannan gwarzon jarumi, tunanin me kake yi ne haka kai shiru baka bani amsar buƙatar da na nema ba a wajenka?" Ko da jin wannan tambaya sai Nusubul Ashman ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Ya kai wannan sarki mai daraja, tunda har ka buƙaci mu yi mu'amala bisa gaskiya, amana da alƙawari, to lallai yanzu zan gaya maka al'amarina na sanar da kai ko ni waye." Ko da jin wannan batu sai hankalin su Gimbiya Ramlatul Auliya ya dugunzuma ainihin suka zazzaru idanu. Ramlatul Auliya ta rinka kiftawa Nusubul Ashman idanu tana yi masa nuni da kada ya faɗi ko shi waye, amma sai biris da ita ya nuna tamkar bai fahimci abin da take nufi ba. Cikin natsuwa ba tare da tsoron komai ba, Nusubul Ashman ya dubi Sarki Bahar Zaman ya ce, "Ya shugabana, ba zan yarda na yaudare ka ba, don mu a addininmu yaudara haramun ce. Ni mabocin addinin musulunci ne kuma." Kafin Nusubul Ashman ya gama faɗin abin da ke bakinsa, tuni jikin Sarki Bahar Zaman ya kama karkarwa kamar wanda aka tsoma a cikin ruwan kankara. Fuskarsa kuwa sai ta kama gatsine kamar za ta ƙone. Cikin tsananin fushi ya ɗaga takwabinsa sama yana mai dakawa Nusubul Ashman tsawa ya ce, "Kai yaro, ƙaryarka ta sha ƙarya. Babu wani mahaluki wanda ya isa ya hana ni yin addini na wanda na gada tun iyaye da kakanni. Don haka tsakanina da kai sai dai kaifin takwabi ya raba mu. Duk sulhun da muka yi a yanzu ka ruguza shi, saboda haka gani nan bisa kanka. Yau za mu yi ta ta ƙare, ko ni ko kai." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Bahar Zaman ya ruga zuwa kan Nusubul Ashman Yana wata irin kururuwa mai tsananin firgitarwa wacce ka iya tarwatsa dandazon mayaƙa a filin daga, kuma da dukkan ƙarfinsa da fishinsa ya rugu. Ko da ya rage saura bai fi taku uku ba ya isa kan Nusubul Ashman, sai kawai ya ga Gimbiya Ramlatul Auliya ta sha gaban Nusubul Ashman. Ta tsaya cak a gabansa, idanunta na zubar da hawaye. Al'amarin da ya janyo dole Sarki Zama ya fasa kai wa Nusubul Ashman sara kenan. Ya dubi Ramlatul Auliya a fusace ce, "Me kike nufi da zaki sha gabana? Shin kin fi son wannan babban maƙiyi namu ne fiye da ni?" Lokacin da Ramlatul Auliya ta ji wannan tambaya, sai ta girgiza kai cikin alamun takaici ta ce, "Ba wai na fi son sa bane fiye da kai, sai dai na ga alamun cewa naka addinin yana da rauni akan nasa. Tun daga shi duk abin da ya sa a gabansa yana samun sa'a da nasara, amma kai baka samu. Ka tuna cewa yau tsawon shekaru kana fama da wannan ciwo na hannunka, amma Ubangijin da kake bautawa ya kasa warkar da kai. Matsaloli da yawa sun sha kanka waɗanda ka kasa ganin bayansu. Me yasa Ubangijin naka da tsafin naka ba su magance maka duk waɗannan matsalolin ba?" Ko da Gimbiya Ramlatul Auliya ta zo nan a zancenta, sai jikin Sarki Baro Zaman ya yi sanyi, ya rasa abin da zai yi. Cikin tsananin takaici ya cije yatsansa, sannan ya juya da baya yana mai mayar da takwabinsa cikin kufe, ya nufi inda su Boka Mazalu suke, ya ce da su, "Ku zo mu tafi." Nan take kuwa Boka Mazalu da sarkin yaƙi suka rufa masa baya, suka lulluƙa zuwa cikin daji cikin matuƙar sauri-sauri, gudu-gudu. Nan nan suka ɓace ɓat, aka daina hango su. A lokacin ne Muhsin, Zayyanu da Hashwan da jarumi Najib suka yi ajiyar zuciya a tare a cikin tsananin farin ciki. Sannan Zayyanu ya dubi Nasubul Ashman ya ce, "Yanzu ta yaya kenan tafiyar mu za ta kasance alhalin tsafi da addininka ba sa haɗuwa a waje ɗaya, kuma dole Hashwan ya yi amfani da tsafi wajen sarrafa aljanu a cikin wannan tafiya tamu?" Kwarjin wannan tambaya, sai jarumi Nusubul Ashman ya yi murmushi ce, "Ai ko da Hashwan ko babu shi, ni zan iya sarrafa kowane irin aljani da taimakon Ubangiji na har mu tsira daga sharrin su." Da jan haka sai Hashwan ya kurma uban ihu, ya dubi Nusubul Ashman a fusace ce, "Wane kai? Idan har zaka iya sarrafa waɗansu ƙananun aljanu, to baka isa ka iya sarrafa manya ba waɗanda ke da tsananin ƙarfin damtse da ƙarfin sihiri. Ina mai sanar da kai cewa akwai aljani guda ɗaya wanda shi kaɗai zai iya tashin duniyan nan gaba ɗayan, bare kai bil'adama guda ɗaya jal wanda bai kai matsayin ɗan tsako ba a gabansa." Sada Nusubul Ashman ya ji wannan batu, sai ya sake murmushi a karo na biyu ya ce, "Ya kai Hashwan, da sannu za ka san cewa Ubangijina shine mafi ƙarfi da isa kan kowane halitta. Na sani cewa a yanzu duk abin da zan faɗa ba za ku gamsu da shi ba, amma ai gani ya kori ji. Ku tashi mu ci gaba da tafiya, domin zama a waje ɗaya tsautsayi ne, in ji kifi." Ko da gama faɗin hakan, sai su Hashwan suka kama ɗuru-ɗuru suna kallon juna. Daga can sai Muhsin ya nisa ya ce, "To yanzu da ka ce mu tashi mu ci gaba da wannan tafiya, ina muka dosa kenan? Kada dai ka manta cewar abu na farko da ya kamata mu yi shine samo ruwan Samsalul Bahar, domin mu kawo Sarki Bara Zaman ya sha ya warke daga cutar da ta addabe shi bisa alƙawarin da muka ɗauka, kuma dole ne mu hanzarta mu samo ruwan kafin cikar shekara 1 da wata 8. In ba ka ba kuwa za mu dawo mu riski Sarki Bara Zaman ya mutu." Sada Muhsin ya zo nan a zancensa, sai jarumi Nusubul Ashman ya yi murmushi, sannan ya dubi Muhsin fuskarsa a murtuƙe ce, "Ai kai ne kai imani da hakan, ni kuwa na yi imani da cewar babu mai kashewa da rayawa face Ubangijin Musulunci. Ina mai tabbatar muku da cewa idan na roƙi Ubangiji na, a take zai iya warkar da Sarki Bara Zaman ya rabu da wannan ciwo na nansa har abada. To amma na ƙi yin hakan ne saboda ku. Abin da nake nufi shine ina son mu je can inda ruwan Samsalul Bahar yake, na kare mu daga dukkan mugayen abubuwan da za mu haɗu da su akan hanya da taimakon Ubangiji na. Zan zuba ido na ga iya ƙoƙarinku da kowannenku zai iya yi bisa ga abin da yake takama da shi. Kada ku damu da rashin sanin inda ya kamata mu dosa don riskar kogon da ruwan Samsalul Bahar yake. Zan roƙi Ubangiji na ya samu akan hanya. Haka kuma kada ku damu, ita ma zan nema mana sauƙinta domin mu isa cikin ƙanƙanin lokaci da za ku sha mamaki. Ko da gama faɗin hakan, sai jarumi Nasubul Ashman ya je ya ɗauki jakar guzurinsa ya rataya a kafaɗarsa, sannan ya tsaya ya karanta waɗansu addu'o'i. Yana gama addu'ar sai ya juya ya nufi gabas ya nausa cikin daji. Ko daga nan haka sai Gimbiya Ramlatul Auliya da Kuyanga Hubaila suka bi bayansa da sauri, sannan su ma su Muhsin suka bi su.
Wannan shine abin da ya faru ga su jarumi Nasubul Ashman bayan su sarki Baru Zaman sun riske su an fafata kuma an bambance tsakanin aya da tsakuwa. Al'amarin su sarki Baharu Zaman kuwa, lokacin da suka baro su jarumi Nasubul Ashman kuwa, zuciyar sarki na ta tafarfasa kamar za ta ƙone saboda tsananin fishi da yawan tunani, zulumi da fargabar halin da ya baro ‘'yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya. Suna tafe har suka riski inda aljani Damgasgus ya tsaya yana jiran su. Da isowar su gare shi kuwa ba su tsaya wani ɓata lokaci ba, suka hau kansa su uku suka zauna. Shi kuwa sai ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da su sama, ya luluka a cikin gajimare yana mai tsala azababben gudu, yana keta gizagizai tamkar tauraruwa mai wutsiya. Cikin ƙanƙanin lokaci aljani Damgasgus ya iso ainihin dajin da su sarki Baharu Zaman suka baro dakarunsu na yaƙi waɗanda suka kafa tantuna. Ko da saukar aljani Damgasgus bisa turba, sai su sarki Baharu Zaman suka sauka daga kansa. A sanan ne Boka Mazalu ya dubi aljani Damgasgus cikin murmushi ce, "Na sallame ka ya kai Damgasgus, aikinka ya yi kyau, yanzu za ka iya kama gabanka." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe aljani Damgasgus, ya zube ƙasa yana godiya, sannan ya sake buɗe fuka-fukansa ya tashi sama. Kafin ƙiftawar ido ya ɓace a cikin sararin samaniya. Faruwar hakan ke da wuya sai sarki Baru Zama da mataimakin sarkin yaƙi da Boka Mazalu suka ƙarasa zuwa sansanin dakarun nasu. Da dakarun suka hango sarki da su Boka Mazalu sun dawo a raye kuma cikin ƙoshin lafiya, sai suka ruga gare su cikin farin ciki, gaba ɗayansu suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa. A wannan lokaci fuskar sarki Baru Zaman a murtuƙe take, ko kaɗan babu alamar annuri a tare da shi. Al'amarin da ya firgita gaba ɗayan dakarun kenan, kowa ya sunkuyi da kansa kas. Aka natsu kuma aka gane cewa lallai sarki bai samu abin da ya fita nema ba. Ko dai bai ga 'yarsa Gimbiya Ramlatul Auliya ba, ko kuma ya kasa karɓo ta daga hannun su jarumi Nasubul Ashman. Tsawon 'yan daƙiƙu sarki Baru Zaman yana kallon dakarun nasa kawai, sai shiru bai ce komai ba. Daga can sai ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Ya ku dakarun birni na, ku yi sani cewa na riski waɗannan baƙin jarumai guda huɗu waɗanda suka sace 'yata, kuma na fafata da su domin na karɓo ta, amma a ƙarshe na haƙura na bar musu ita saboda wani dalili mai ƙarfi wanda ba zan iya sanar da ku ba yanzu. Ina mai sanar da ku cewar a halin yanzu muna da wata babbar matsala guda ɗaya wacce za ta iya zame mana babbar masifa da tashin hankali. Ba komai ba ne wannan matsalar ba face sarkin yaƙi Barhuza. Tuni na yi bincike a cikin halar tsafina, na gano cewa Barhuza ya haɗa kai da babban maƙina sarki Sarbaru domin a gabayana, wato a kawar da ni kuma a kawar da daular mu. Babu mamaki a halin yanzu su sarki Sarbaru sun yi shigar yaƙi sun fito. Don haka a koyaushe za su iya kawo wa wannan sansani namu harin mamayar bazatu. Tunda da yanzu dare ya yi, babu halin mu ci gaba da tafiya don komawa gida, dole ne mu zauna cikin shirin ko ta kwana. Ya zama dole mu san irin dabarun da za mu yi mu kare kanmu. Na tabbatar da cewar su sarki Sarbaru za su fito ne da yawan gaske ninkin wannan runduna tamu domin su yi mana farar ɗaya. Idan har suka sami nasarar hallaka mu kuwa, za su tafi zuwa birninmu ne su shige shi da ƙarfin tsiya, tunda sun san cewa sun gama da ni. Ba za su yi shakkar ragowar dakarunmu ba da ke can gida. Kuma idan dakarun namu suka ga an je musu da kaina, za su karaya ne a ci su da yaƙi a banza cikin ƙanƙanin lokaci. Lokacin da sarki Baro Zaman ya zo nan a zancensa, sai hankalin gaba ɗayan dakarun nasa ya dugunzuma aino, suka rasa abin da ke musu daɗi. Waɗanda suka baro iyalansu da 'yan uwansu a gida suka ji kamar su fashe da kuka domin sun hango mutuwarsu. A nan daji kuma za a je har can birnin nasu a tarwatsa iyalan nasu, a kashe wasu, a kame wasu a matsayin bayi, kuma a kwashe dukiyarsu. Nan fa kowa ya ɗimauce, aka shiga sumbatu da kace na ce. Ko da ganin yadda dakarun suka firgice, sai sarki Baro Zaman ya daka musu tsawa suka shiga taitayinsu, sannan ya dube su a cikin natsuwa ya ce, "Ya ku waɗannan dakaru masu biyayya a gare ni, ku yi sani cewa dukkan mai rai baya fidda tsammani sa'a da rabo. Baya ga haka, ina mai tabbatar muku da cewar shi yaƙi ɗan zamba ne, don haka yanzu za mu bar wannan sansani namu, amma ba za mu cire tantunanmu ba, kuma ba za mu kashe fitilunmu ba. Gaba mu za mu je mu hau saman tsaunukan da suka kewaye wannan sansani namu, mu kwanta a kansu mu yi lambu.
Bayan mun tanadi kibiyoyin wuta, ina mai tabbatar muku da cewa lallai sai abokan gaba sun kawo harin sumame a cikin daren nan. Da zarar mun ga sun shigo cikin sansanin namu, sai mu miƙe zumbur mu yi ta zubo musu ruwan kibiyoyin wuta ba sassautawa. In dai muka yi hakan, sai mun ƙarar da su gaba ɗayansu, ɗayansu ba zai tsira da rayuwarsa ba. Kuda Sarki Baru Zaman ya zo nan a zancensa, sai farin ciki ya lulluɓe dakarun gaba ɗaya, don sun gamsu cewar lallai wannan dabara za ta yi aiki. Ba tare da bata lokaci ba kuwa aka shiga shirye-shiryen bin wannan umarni wanda sarki ya bayar, wato aka kwashe dukkan kayayyaki masu amfani aka hau da su zuwa can saman tsaunuka aka ɓoye su, sannan aka shiga shirya kibiyoyin wuta masu yawan gaske. Cikin abin da bai wuce rabin sa'a ba aka kammala dukkan wannan shirye-shirye. Gaba ɗayan dakarun tare da Sarki Baru Zaman suka hau kan waɗannan tsaunuka suka kwakwanta suna masu yin lambu, kai ka ce babu wani abu mai rai a wajen. A can sansanin su Sarki Sarbaru kuwa, sa'a 2:30 da ta shuɗe da tura dakarun leƙen asiri zuwa cikin daji domin su gano inda abokan gaba suke, wato rundunar su Sarki Baru Zaman, amma shiru ba su dawo ba. Al'amarin da ya fusata Sarki Sarbaru kenan, ya dubi sarkin yaƙi Barhuza ya ce, ya kai Barhuza, kai ne mafi sanin sarkinku da dakarunsa. Shin baka tunanin cewa 'yan leƙen asirin da muka tura sun faɗa cikin tarkon mutanenku? Ko da ji wannan tambaya, sai sarkin yaƙi Barhuza ya ajiye zuciya sannan ya ce, ai na lura da irin horon da kuka baiwa dakarun leƙen asirin naku, horo ne mai kyau, zai yi wuya su faɗa. Mu dai ɗan ƙara haƙuri mu gani. Kafin Barhuza ya gama rufe bakinsa kuwa, sai ga dakarun leƙen asirin su biyu sun ƙaraso sansanin a guje. Da isowarsu sai babban cikinsu ya fara zubewa ƙasa gaban Sarki Sarbaru ya ce, ya shugabana, mun gano inda sansanin abokan gaba yake. Tazararsu da nan ta kai nisan zira'i 460, kuma sun kafa tantuna sun yada zango. Ga dukkan alamu ba za su ci gaba da tafiya ba sai gari ya waye, domin sun baje komai nasu a wurin. Sun saki jiki har mun ga suna dafa abinci. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya lulluɓe Sarki Sarbaru da dukkan dakarunsa. Cikin tsananin farin ciki Sarki Sarbaru ya dubi Barhuza ce, ai kawai mu fara shirin kai hari a yayin da dare ya raba, mu kai musu mamayar bazatu yadda ɗayansu ba zai iya kuɓuta ba, har shi kansa Sarki Baru Zaman ɗin kuwa. Kaga muna gamawa da su sai na cire kan Sarki Baru Zaman na tafi da shi zuwa birnin nasa. Da zarar dakarunsa sun ga kansa a hannuna, jikinsu zai yi sanyi, su sallama mana, su rinƙa miƙa wuya. Shikenan ƙasar ta zama tamu. Kai kuwa Barhuza, burinka ya cika, don a sauƙaƙe za ka auri Gimbiya Ramlatul Auliya. Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Sarbaru ya ƙyalƙyale da dariyar mugunta ya ci gaba da ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba. Ko da Sarki Sarbaru ya ga shi Barhuza ya haɗa rai baya dariyar, sai shi ma ya tsuke bakinsa ya dube shi cikin alamun damuwa ya ce, me yake faruwa ne? Na ga kai baka farin ciki da wannan labari da aka kawo mana, ko kuwa akwai wani abin da ka hanga? Barhuza ya yi gyaran murya sannan ya ce, ƙwarai kuwa akwai abin da na sani wanda ku ba ku sani ba. Ina mai tabbatar maka da cewar duk yadda kake tsammanin Sarki Baru Zaman ya wuce nan, cinsa da yaƙi ba abu bane mai sauƙi, saboda ƙwarewarsa a yaƙin game da sanin makama. Ka tuna fa cewar tsawon shekaru 20 da wani abu kenan kana yaƙi da shi, amma ko sau ɗaya baka taɓa samun nasara ba a kansa. Duk sa'ad da muka fafata yaƙi da ku sai dai a yi ragas, wani lokacin ma guduwa kuke yi ku bar mu a filin daga, ko kuma ku sauya salon yaƙin ku, ku dinga 'yan dabarbaru har ku janye. Ko ba haka ba ne? Cikin sanyin jiki Sarki Sarbaru ya yi doguwar ajiyar zuciya sannan ya ce, to kai yanzu me ka yanke shawara a cikin zuciyarka? Barhuza ya yi ajiyar numfashi sannan ya ce, abu na farko, ba za mu ɗunguma ba gaba ɗayanmu mu kai wannan hari ba. Ina son ka raba dakarunka zuwa kaso biyu, sai mu tura kaso na farko zuwa sansanin su Sarki Baru Zaman, amma mu ma za mu bi su ne a baya, mu tsaya a nesa kaɗan domin mu ga abin da zai faru. Idan har dakarun namu sun sami nasarar ragargaje sansanin gaba ɗaya, sai mu taya su. Idan kuwa muka ga akwai matsala, sai mu san irin matakin da ya kamata mu ɗauka, tunda za mu iya hango irin taggon da suka shirya. Ko da jin wannan batu sai Sarki Sarbaru ya yi murmushi ya shiga koɗa sarkin yaƙi Barhuza yana mai cewa, hakika ka ci sarautarka ta sarkin yaƙi domin ka gama ƙwarewa a sanin taggun yaƙi. Ina mai maka albishir da cewar idan har muka sami nasarar murƙushe Sarki Baharu Zaman, kai ne za ka hau kan karagarsa, kuma kai zan bai wa sarautar tsaro ta biranen biyu, nawa da naka.
Bayan an ɗaura aurenka da Gimbiya Ramlatul Auliya. Ko da jin wannan albishir, sai farin ciki ya lulluɓe sarkin yaƙi Barhuza bisa jin cewar zai haye karagar sarki Baruzaman ya zamo sarki. A cikin zuciyarsa sai ya kama dariya yana mai cewa, wannan fa shine daɗi kan daɗi, ga sarauta kuma ga mallakar masoyata wacce na daɗe ina fama da begenta tsawon shekara da shekaru. Nan take aka fara shirye-shiryen kai wannan hari, kuma aka raba rundunar mayaƙan biyu. Rundunar ta fara kai harin sai aka baiwa wani zakwakurin barde jagorancinta wanda ake kira Jadda'u ibn Kuryasu. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kammala shirin komai, kowa ya kimtsa, aka tsaya ana jiran dare ya raba. A can sansanin su sarki Baruzaman kuwa ba su koma kan tsaunukan sun kwanta ba sai bayan sun sassaƙa mutum-mutumin na dakarun yaƙi da yawa sun jera su suna masu zagaye sansanin gaba ɗaya. Sai da su sarki Baruzaman suka shafe sa'a 6 bisa kan tsaunukan, amma shiru, ba su ga abokan gaba ba, kuma ko motsinsu ba su ji ba, har ya zama na cewa kowa ya ƙosa, an fara fitar da ran zuwan abokan gaba. Hakan ce ta sama wasu daga cikin dakaru suka saki jiki suka fara gyangyaɗi. Ko da mataimakin sarkin yaƙi Barhuza ya ga abin da ke faruwa, sai ya dubi sarki Baruzaman cikin kariyar zuciya ce, ya shugabana, ni fa ina ganin cewa abokan gaban nan tamu ba za su kawo mana harin su mame ba, domin za su iya tunanin cewa mun yi shirin karɓar baƙuncinsu. Sada sarki Baruzaman ya ji wannan batu sai ya murmushi ce, ko tantama ba na yi za su zo, mu ƙara haƙuri dai, ko da daga nan zuwa lokacin da alfijir zai keto ne. Lallai kada ka kuskura ka bari barci ya ɗauke ka. Ni yanzu ma wasu abubuwan suna ƙara faɗo mini a rai. Abu na farko shine ina jin tsoron cewar su sarki Sarbaru za su iya gane dukkan abin da muka shirya, musamman idan suka ƙi kawo mana hari daga nesa sai bayan sun matso kusa, domin za su iya shaida dakarun mutum-mutumin da muka zuba a sansanin. Abu na biyu shine ka san an ce da ɗan gari akan ci gari. Sarkin yaƙi Barhuza ya san duk irin dabarun yaƙi na, don haka zai iya gano cewar tarko muka haɗa musu su ƙi zuwa da dukkanin dakarunsu, wasu su tsaya daga bayansu domin su ga abin da zai faru. Ko da jin haka sai hankalin sarkin yaƙi ya tashi, ya dubi sarki Baruzaman ya ce, to yanzu in hakan ya faru ya za mu yi kenan? Sarki Baruzaman ya nisa ya ce, ai babu abin da za mu iya yi tunda sun nanka mu sau 3 a yawa, sai dai kawai a yi shirin tararsu a kowane hali. Ko da hakan ta faru wataƙila mu sami galaba a kansu tunda muna bisa tsauni su kuwa suna ƙasa. Ko da gama faɗin hakan sai sarki Baruzaman ya shiru ga barin zancensa, bai ƙara cewa komai ba. Ko da nima na ga sarki Baruzaman ya shiru bai ƙara cewa komai ba, sai nima na rufe littafin na yi shiru ban ƙara cewa komai ba. Ai kuwa dakarun sarki Sarbaru bisa jagorancin sadauki Jadda'u ibn Kuryasu ba su iso sansanin su sarki Baharuzaman ba sai gab da ketowar alfijir. Har zuwa wannan lokaci gari bai yi haske ba, akwai duhu. Tun daga nesa suka fara tafiyar sanda, suka kwakwanta a ƙasa suna tafiyar jan ciki, kuma dama sun rufe jikunansu gaba ɗaya da ganyayen bishiyoyi waɗanda suka saje da ciyawar dajin. Haka suka iso har kusa da sansanin, kawai sai suka miƙe tsaye gaba ɗayansu, suka ruga zuwa cikin sansanin suna masu zara takubbansu suna ihu da kururuwa, suka fara ƙoƙarin rugurguza komai. A sanan ne suka gane ashe tarko aka musu, domin dakarun da ke tsaitsaye duk ba mutanen gaske ba ne, mutum mutumi ne. Koya aka buge su sai a ga sun zube ƙasa. Ko da sadauki Jadda'u ya fahimci hakan sai ya wange bakinsa yana mai buɗe muryarsa da ƙarfinsa yana mai bayar da umarnin a janye a koma da baya, amma sai damar hakan ta gagara domin ruwan kibiyoyin wuta ne ya mamaye sansanin gaba ɗaya, tamkar ruwan saman su ake yi. Kaito idan ajali ya kira dole ne a amsa masa. Nan fa ihu da kururuwar mazaje suka cika dajin gaba ɗaya a lokacin da kibiyoyi suka fara sukar dakaru suna zubewa ƙasa. Wani lokacin sai dai kaga kibiya ta ciki badakaran a ido ta bultso ta ƙeyarsa, ko kuma ta soke shi a ƙirji ta bultso ta gadon bayansa. Wani ma sai dai kaga kibiyoyi sun yi caɓa-caɓa ko ina a jikinsa. Nan fa jini ya rinka tartsuwa da fantsama, mazaje na zubewa ƙasa matattu tamkar ana sassabe a gona. Gashi dai dakarun na ƙoƙarin komawa da baya a guje don su tsira da rayuwarsu, amma sai ruwan kibiyoyin suka tari gabas da yamma, kudu da arewa, domin zuwa suke ta ko'ina. Ko da ma mutum ya yi nasarar kaucewa harin kibiyar, To fa ba zai iya tsallake masifar wutar da ta kama ko ina da ina a sansanin ba. Sai dai kaga mutum ya kama da wuta yana ihu, kuma ya faɗi ƙasa yana birgima don ya kashe wutar da take ci a jikinsa, amma sai ta ƙi mutuwar. Yana ji yana gani zai ƙone ƙurmus. Sai da ya zama na cewa gaba ɗayan dakarun sun halaka, mutum ɗaya ne jal ya samu ya fice daga cikin sansanin da ƙyar da siɗin goshi, amma shi ma da jan ciki ya fice ɗin, domin kibiyoyi bakwai ne suka cake a jikinsa. Kibiyoyi huɗu sun cake a kan cinyoyinsa, ragowar kibiyoyin uku kuwa ɗaya a gadon bayansa ta soke shi, biyu kuma a kafaɗunsa na dama da hagu. Jini na ta zuba a jikinsa, amma saboda tsananin juriyarsa da taurin ransa sai da ya isa har gaban su Sarki Sarbaru yana numfashi sama-sama kamar ransa zai fita. To masu sauraro, za fa ku yi haƙuri domin ina mura ne. A wani lokaci jikin Sarki Sarbaru ya kama tsuma saboda tsananin fishi bisa ganin yadda ya ragargaji dakarunsa aka maishe su gawarwaki. Cikin tsananin fishi ya dubi sarkin yaƙi Barhuze ce, tabbas hasashenka ya zama gaskiya. Wannan ya tabbatar mana da cewar su Sarki Baruzama suna kan waɗancan tsaunuka kenan da suka kewaye sansanin nasu. Daga kansu suke harbo kibiyoyin. Yanzu menene abin yi? Ko da jin wannan tambaya sai Barhuze ce, yanzu dai da farko ina nema wa Sadauki Jadda'u alfarmar ka sa likitanka ya gaggauta ceto rayuwarsa, domin rasa irinsa ba ƙaramar asara ba ce. Da jin haka sai nan take Sarki Sarbaru ya bai wa likitan nasa umarni aka shiga ƙoƙarin ceto rayuwarsa. A sanan ne Barhuza ya dubi Sarki Sarbaru ya ce, ya shugabana, yanzu ne fa za a yi yaƙi na zahiri, domin na tabbatar da cewa duk kibiyoyin wutar da su Sarki Baruzama suka tanada sun ƙare. Yanzu ne mu ma za mu maida musu martanin abinda suka yi mana. Ina nufin mu ma mu yi ta harba musu kibiyoyin wuta har sai mun yi musu mummunar barna, sannan mu haye zuwa kan tsaunin mu afka musu a yi ta ta ƙare. Ko da gama faɗin hakan sai sarkin yaƙi Barhuza ya dubi dakarun da ke bayansa masu baka, ya ba su umarnin su harba kibiyoyin nasu sama zuwa kan tsaunukan. Nan take kuwa 'yan baka suka cika aikinsu, sai ga ruwan kibiyoyi a sama suna faɗawa kan tsaunukan. Sai dai ruwan kibiyoyin suka zame musu masifa, domin sai da suka ringa kamawa da huda garkuwoyinsu suka rinka sukar su, kuma sannan garkuwoyin nasu suka rinka kamawa da wuta suna ƙona su. Bisa dole suka rinka yarda garkuwoyin suna zubewa ƙasa suna mutuwa. Ko da Sarki Baruzaman ya ga yadda dakarunsa ke mutuwa, sai zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Bai san sa'ad da ya bayar da umarnin a sako ƙasa ba a afka abokan gaba, kuma Sarki Baruzaman ne a kan gaba. Ya fara ruguwa ƙasa yana mai tsala kururuwa wacce ta firgita gaba ɗayan dakarun Sarki Sarbaru. Yana gudu yana kaɗa kibiyoyin da ake harbo masa ta ko'ina cikin zafin nama na ban al'ajabi. Cikin azababben gudu ya iso cikin abokan gabar, ya kutsa ta tsakiyarsu da ƙarfin tsiya yana mai saransu. Duk inda ya durfafa sai dai ka ga sassan jikin bil'adama na shawagi a sararin samaniya suna zubewa ƙasa. Jini kuwa ya rinka tartsuwa da fantsama yana zubowa ƙasa yana malala a ƙasa. Sai gashi yana samarwa da dakarunsa hanya, su ma suka rinka gangarowa ƙasa da gudu suna kawo masa ɗauki. Nan fauri ya hargitse ya daɗa yamutsewa, ihun mazaje game da karafniyar ƙarafa suka yawaita. Komai kallon kulillar mutum bai isa ya iya tantance ɓangaren da ke samun nasara ba. Sai da aka shafe sa'a ɗaya da rabi ana wannan bakin artabu, ya zama na cewa Sarki Sarbaru da sarkin yaƙi Barhuza suna yamma da kudancin filin dagar suna ragargazar dakarun Sarki Baruzaman. Shi kuwa Baruzaman ya raba hankalinsa ne gida huɗu, wato sai ya ruga gabas ko yamma yana mai sara, sai ya yi nisa sannan ya juyo zuwa kudu da arewa, nan ma ya yi ta sara da suka ba ƙaƙƙautawa. Ba wani abu bane ya sa Sarki Baruzaman ya yi wannan dabara ba, sai domin ya yi wa dakarun Sarki Sarbaru mummunar ɓarna, kuma ya rage yawan ɓarnar da Sarki Sarbaru da sarkin yaƙi Barhuza suke yi masa. Duk wannan masifaffen yaƙi da ake yi, Sarki Baruzaman bai haɗu da Sarki Sarbaru ba da Barhuza saboda yawan turmutsitsi da haniniyar yaƙin, kuma yana ta ƙoƙarin ya riske su, amma abin ya gagara. Ana cikin hakan ne Sarki Sarbaru da Barhuza suka farga cewa an fi yi wa dakarunsu ɓarna, al'amarin da ya dugunzuma hankalinsu kenan. Da ƙyar da siɗin goshi Barhuza ya isa inda Sarki Sarbaru yake, ya dube shi ce, ya shugabana, muna cikin fa mummunan hali, domin idan aka ƙara sa'a guda Cikin wannan hali dakarunmu gaba ɗaya za su iya ƙarewa, don haka dole ne mu ɗauki matakin gaggawa a kan Sarki Baharuzaman. Ko da jin wannan batu sai Sarki Sarbaru ya sake fusata ainun ya ce, abin da za a yi shi ni zan kutsa ta kowane hali na je na riski Sarki Baharuzaman a yi ta ta ƙare. Cikin firgici Barhuza ya dube shi ce, ya shugabana, ba za ka iya da Sarki Baharuzaman ba, tun da sanin kanka ne cewa duk faɗin nahiyar nan babu wani gwarzon jarumi kamar sa. Shekara 19 kenan yana ɗaukar kambun gasa na jarumtaka. Haka kuma idan za a kwana a yini ana wannan yaƙi, Sarki Baharuzaman ba zai gaji ba. Ko da haka sai zuciyar Sarki Sarbaru ta kare ya ce, to yanzu wace dabara kake ganin za mu yi? Barhuza ya tara numfashinsa ya ce, abin da za mu iya yi dole ne mu yi wa Sarki Baharuzaman taron dangi ni da kai. Ina ganin cewa idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe za mu iya samun nasara a kansa, tunda dai bai fi ƙarfin sihirin tsafi ba, kuma ƙarfin damtsanmu mu biyu ya fi nasa. Akan abu ɗaya kaɗai nake shakkar Sarki Baharuzaman, domin ya kasance mutum mai taurin rai da tsananin nacin tsiya. Lokacin da Barhuza ya zo nan a zancensa sai Sarki Sarbaru ya cika da murna. Nan take suka kutsa da ƙarfin tsiya suka durfafi inda Sarki Baharuzaman yake ta gumurzu, suna masu buɗawa kansu hanya, suna banke dakaru da ƙirjin dawakansu, kuma suna sara da suka cikin tsananin bajinta. Wani lokacin har katantanwa suke yi a sama, suna dirƙa ƙasa, suna daɗa yin tsalle sama su koma kan dawakan nasu. Duk wanda ya ga irin wannan jarumtaka da Sarki Sarbaru da Barhuza suke yi dole ne su burge shi. Aikuwa cikin ƙanƙanin lokaci suka iso inda Sarki Baharuzaman yake. Kawai sai buɗe ido yayi ya hango su daidai da shi. Tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce kamun 10 ba. Ko da ganinsa sai Sarki Baharuzaman ya yi wata irin katantanwa, ya sare ƙafafun duk dakarun da ke gabansa suka zube ƙasa guragu. Kawai sai daka tsalle sama. Tamkar ɗan biri ya buɗe ƙafafunsa biyu a sama ya doki ƙirjinsu su biyun a lokaci guda. Duk irin tsananin ƙarfin jarumtaka irin ta Sarbaru da Barhuza sai da suka yi baya taga-taga. Barhuza ya hantsila can baya, shi kuwa Sarki Sarbaru bai je ƙasa ba saboda namiji ne mai ƙarfin gaske. Cikin hanzari Barhuza ya miƙe tsaye zumbur, ya ruga inda Sarki Sarbaru yake, ya gyara tsayuwarsa, suka fuskanci Sarki Baharuzaman a lokacin da sauran dakarun da ke gumurzu suka ci gaba da yaƙi abinsu. Bisa dole aka buɗa aka baiwa su Sarki Baharuzaman fili a tsakiya, saboda dama kowa yana tsoron kusantar su. Nan fa aka tsaya ana kallon kallo tsakanin Sarki Baharuzaman da su Sarki Sarbaru. Cikin tsananin fishi da tsanar juna, har ma fuskokinsu na yin gatsini kuma jikinsu na kyarma. To masu sauraro, waye zai samu nasara a wannan azababben gumurzu da za a fafata tsakanin Sarki Baharuzaman da su Barhuza? Ina labarin su Nusubul Ashman, a wani hali suke ciki? Shin za su sami nasarar samo abin da suka tafi nema? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce maɗu a littafin Ƙare Kukanka littafi na 4 don jin ci gaban wannan labarin. Sai ni Najib Ishaq Sale wanda na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafi na 4 nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.